Har yanzu dai ƙasar ta Najeriya dai tana cikin soki burutsu, yayin da 'yan ƙasar ta Najeriya so kasa gane gaba so kasa gane baya, yayin da jagororin da suke jan ragamar ƙasar ta Najeriya har yanzu dai motar tasu kamar ribas take yi, yayin da su karan kansu al'ummar da suke ƙasar ta Najeriya so kasa gane kansu da kansu. Duba dai a cikin yanayin yadda aka yunƙurin sauya fasalin tsoffin takardun kuɗaɗe zuwa sabbi, wanda dai har yanzu dai 'yan ƙasar ta Najeriya sun gagara gane inda suka dosa. An ce cewa babu wadatattun takardun buga kuɗaɗen ne yasa kuɗaɗen ba su wadatu a hannun al'umma ba, yayin da kuma daga bisani aka ce cewa ƙarya ne, akwai wadatun takardun kuɗaɗen, kawai dai wasu al'umma ne dai suka je suke cire kuɗaɗen suke zuwa suke adana kuɗaɗen a gida, su ba su kashe ba kuma ba su ba al'umma sun kashe ba. Duba dai daga zaɓe yana karatowa, bai fi saura kwanaki 10 kacal suka rage ba, amma dai har yanzu dai ƙasar an gagara gane inda ta dosa. Shin wannan sauya fasalin tsoffin takardun kuɗi zuwa sabbi, shin yana da nasaba da zaɓen da za a gudanar saboda a yi cikin kwanciyar hankali da lumana ba tare da an sai ƙuri'un al'umma ba, shi yasa dai kuɗaɗe suka fara ƙaranci a hannun al'umma? Ko kuma a masu sauraro kawai dai kuna tunanin an yi sauyin fasalin kuɗin ne domin a jefa al'umma ƙasar ta Najeriya cikin wani hali? Duk da dai duk abin da gwamnatin ƙasar ta Najeriya za ta yi, tabbas fa tana da manufa, kuma kazalika a wani fannin idan aka lura da kyau, sauya fasalin sabbin kuɗi yana da alfanu, kuma an riga da an san cewa duk wata ƙasa tana iya canza kuɗi a duk bayan wasu 'yan shekaru. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin halin da ƙasar ta Najeriya ke ciki a halin da ake ciki yanzu akan lamarin sauya tsoffin takardun kuɗaɗe zuwa sabbi, yayin da dubbannin al'umma suka fusata suka tunzura, daga bisani ma dai har suka fara yin sanyi da kansu, da kuma irin yadda zanga-zanga tare da wasu fashe-fashe duk suka barke a faɗin ƙasar ta Najeriya, da kuma dai har yanzu dai an ƙi a daina amfani da tsoffin kuɗaɗen. A halin da ƙasar take ciki babu tsoffin kuɗaɗen ma ballantana sabbin kuɗaɗen sabuwar ƙira. Duk da dai yanzu dai wasu al'umma sun fara bayyana kan cewa a wasu yankuna fa an fara samun sauƙi, amma wasu kuma sun ce cewa a yankunan su yadda ka san ma har yanzu ba su ma taɓa ganin sabbin kuɗaɗen ba, domin kasuwanci ya tsaya cak, kusan kullum komai ƙara taɓarɓarewa yake, yayin da tattalin arzikin kasuwancin su kusan kullum ƙara ƙasa yake yi, yayin da lalitar su na banki kusan kullum ƙara hawa yake yi da transfer, amma kuma lalitar aljihunsu kusan kullum dai babu ko sisi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Sannan daga ƙarshe dai masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan yanayin fasalin sauya tsoffin takardun kuɗin zuwa sabbi da kuma abubuwan da kuka fuskanta game da anaku tunanin, shin me dalilin da yasa aka yi wannan sauya kuɗin? Kuma kazalika anaku tunanin, shin me dalilin da yasa har yanzu kuɗin ba su wadatu a hannun al'umma ba duk da zaɓe na karatowa ta shekara ta 2023? Shin a naku tunanin ina sabbin kuɗaɗen da ƙasar gwamnatin ta Najeriya ta buga suke zuwa? Shin a naku tunanin an buga sabbin takardun kuɗaɗe da yawa wanda za su isa ƙasar ta Najeriya, ko kuma a'a saɓanin haka? Masu sauraro, yau dai a gare ku muke, ku dai muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan abubuwan da kuka fuskanta game da wannan buga sabuwar naira a ƙasar ta Najeriya sabuwar ƙira, wanda dai har yanzu dai al'umma so gagara gane kan wannan fasalin sauya sabon kuɗin. Shi yasa dai masu sauraro, yau gare ku muke, da ku za ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashinmu na comment. Yau dai masu sauraro a gare ku muke, ku dai muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da irin abubuwan da kuka fuskanta game da irin wannan fasalin sauya sabbin takardun kuɗi, da kuma halin da yankunan ku suke ciki, game da halin da kasuwannin yankunan ku suke ciki, tare da halin da ku karan kanku kuke ciki, daidai akan iya wannan fasalin sauya tsoffin takardun kuɗi zuwa sabbi. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Dubbannin al'umma dai na ƙasar ta Najeriya baki ɗayanta kusan kowa dai ba wanda zai ce cewa yana jin daɗi, musamman ma dai a wannan fasalin sauya tsoffin takardun naira da aka yi zuwa sabbi, yayin da ƙasar ta Najeriya har yanzu ta gagara gane inda ta dosa, ko kuma mu ce dai mazauna karkara, domin tabbas su wannan abun ya fi shafa, yayin da harkan kasuwanci komai ya tsaya cak, dubbannin al'umma dai yadda kasan kaman ƙangin bauta ake ciki, Ba harkan kasuwanci, babu ci gaba, sai dai iya abin da mutum yake da shi a gida shi zai yi amfani da shi gurin abin da za sa a kai baka. Domin dai wasu dubbannin al'umma a karkara ba sa karɓan tsoffin kuɗaɗe, duk da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta ba da damar a ci gaba da karɓa. Kuma kazalika wasu dai ba sa karɓan transfer saboda gudun halin shiga inna lillahi da kuma gudun jefa kai a cikin masifa da suke tunani. Haka zalika wasu gwamnoni irin su gwamnonin jihar Kaduna, Zamfara da kuma gwamnan jihar Niger tare da gwamnan jihar Kogi da kuma gwamnan jihar Kano da dai sun maka babban bankin ƙasar ta Najeriya CBN a kotu akan cewa tabbas wannan fasalin sauya kuɗi sun jefa al'ummar karkararsu a cikin tashin hankali, kuma kazalika su fa sun gagara fuskantar inda wannan sauyin kuɗin ya dosa. An ce cewa babu isassun takardun kuɗi, da ƙarshe kuma an ce cewa al'umma ne suke cire kuɗaɗen suke zuwa gida suke ɓoyewa yayin da ba sa yarda su fito da kuɗaɗen. Sai dai su kuma al'umma fa suna ganin cewa tabbas wannan laifin fa daga bankuna ne, domin ta ya za a ce cewa an yi sauyin sabbin kuɗaɗe amma a ce idan aka je banki mutum sai ɗeba sawannin awanni ba tare da ya samu kuɗin ba, wani ma sai ya kusan sati yana zuwa ba tare da ya samu naira 50,000 ba. Mutane suna fama da iyalai, ga kuɗin makarantu, ga tashin hankali, ga al'amuran yau da kullum, ga kuma rashin lafiya da dai sauran abubuwan da suke addaban ƙasar ta Najeriya. Amma dai har yanzu al'umma su da kuɗaɗensu amma ba sa iya cin kuɗaɗen nasu sakamakon kuɗin yana cikin lalitar asusun banki. Sai dai kuma dubbannin al'umma dai sun bayyana irin nasu ra'ayin akan cewa tabbas wannan fasalin sauya kuɗin alheri ne dai ga ƙasar ta Najeriya, duba da irin yadda tattalin arzikin ƙasar take ciki da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki tare da taɓarɓarewar tsaro da kuma yadda ake ba wa 'yan bindiga maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Domin tabbas idan babu kuɗi a hannun al'umma hakan zai tilasta 'yan bindiga su nemi sana'a su daina ta'addanci. Matuƙar kuma idan ba su daina ba to fa hakan zai iya ba wa 'yan bindiga cikas gurin karɓan ƙarancin kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Idan suna karɓan miliyan 1 ne bai fi su koma karɓan 100,000 ba, tunda su karan kansu sun san cewa yanzu dai samun tsabar kuɗi naira 200,000 a hannun mutum ba ƙaramar jihadi ba ne mutum zai a ƙasar ta Najeriya ya samu kuɗin, musamman ma dai idan aka ce talaka ne wanda bai fi ya mallaki naira miliyan 5 a rayuwarsa ba. Amma idan ka mallaki irin kamar tiriliyan kuɗi to fa tabbas za a iya samun ka da sabbin takardun kuɗaɗe saboda ka kai a ƙasar ta Najeriya ka same su. Kamar da yadda wasu ke bayyana irin nasu rayuwa akan cewa wannan fasalin yanayin sauya kuɗin an ce cewa an yi sa ne domin talakawa su ji daɗi, amma kuma sai ga talakawan ƙasar su ne dai suka fi shan wahala akan wannan yanayin sauya fasalin kuɗin. Sai mutum ya yi sati yana zama a banki ba tare da ya samu naira 50,000 ba. Masu saurare dai kuma dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan yanayin fasalin sauya sabbin takardun kuɗi. Shin wani hali kuka tsinci kanku a ciki? Shin kuna cikin jin daɗi da wannan sauyin da aka yi ko kuma a'a ba kwa jin daɗi? Amma dai masu sauraro kar ku manta fa sauyin fasalin kuɗi a ƙasashe fa wannan wajibi ne duk wasu bayan shekaru ƙasa tana da iko da kuma damar da za ta iya sauya fasalin kuɗin ƙasar tata.